Malam Ufar, na za ka je da yammacin nan?
Zan koma gida yanzu.
To shigo mana, bari in kai ka.
Na san mutane da dama za su yi tunanin wannan bidiyon da na yi Seedance ne. Kamar yadda na yi wani bidiyo, mutane suka yi ta tambaya da me na yi shi, amma da Turanci na yi shi a cikin Dola AI ɗin nan. So na san wannan bidiyon da na kunna muku za ku yi tunanin shi ma a cikin Seedance na yi shi. So amma abin mamaki a nan gurin, in har a cikin Seedance na yi shi, so ya aka yi Hausar ta fita lafiya lau kuma ba voice over ne ba? So wannan ba Seedance bane ba gaskiya. Saboda ƙalubalen da muke fuskanta dama a cikin Seedance shine magana da Hausa. Idan har Seedance ya mana magana da Hausa, za ka ji tamkar Larabci aka koma wani Cananci, ga dai shi nan dai Hausar dai sai a hankali. Wanda ko da ko za ka haɗa ɗan short video wanda ɗan kake son mutane su kalla, to lallai sai ka zo ka yi voice over don mutane su fahimta. So sai na ce ni ko bari in yi testing wata dabara in ga ya Hausar za ta fito, saboda dama kowa ya san dukkan wa'innan AI ɗin da ake video generation da su, wanda ya fi kowanne faɗin Hausa mai daɗi shine Google, wato Veo 3. So kuma yanzu Veo 3 sun yi sabon update wanda yau zan nuna mana yadda za mu yi amfani da shi mu yi generating bidiyo tamkar kamar yadda muka yi shi da Seedance. Sannan kuma ƙarin daɗi a nan shine Hausar tamu ma ta fita yanda ya kamata ba tare da ka yi wani voice over ba. Kamar yadda kuka na bidiyon da ya gabata. So yau ma za mu yi amfani da irin wannan pattern ɗin da na yi amfani da Seedance, amma wannan karan za kuma mu je mu shiga cikin Google Gemini, wato wannan sabon update da suka kawo mai suna Omni ɗin nan, Omni Flash, wanda tun da suka kawo shi dama nake ta nazarin cewar ba haka nan suka kawo shi ba. Lallai sun kawo shi ne don su fuskanci wani ƙalubale da suke fuskanta, especially na Seedance, da Seedance ya zo da abubuwa na ban mamaki, kuma suka kawo mana sakan 10 a cikin wannan. So a hankali za mu ci gaba da zaluko muku abubuwan da za ku iya yi da wannan sabon update ɗin na Gemini, wato Google Gemini Omni ɗin nan Flash. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in shiga kai tsaye in nuna muku yadda kuma za ku ƙera bidiyo da shi ya rinka muku Hausa tamkar mutanen gaske, sannan kuma ba tare da wani editing ba. Wani abin daɗi ma da shi wannan Google Gemini Omni ɗin, su ba sa rejecting character, ba ma kamar Seedance ba wanda in ka zo sai ka yan dabare dabaru. Kamar yadda kuke gani, sai mun yan wani yaga ido, fuska haka, sannan mai yan wani hikimomin da za mu samu ya ɗauka. To su daban ne. Saboda haka ku bi mu a sannu a sannu domin ku ga yadda muka yi shi. In wannan ne bidiyon kan farko da ka ci karo da mu, ka yi subscribing da channel ɗinmu, saboda muna kawo dabaru na AI wanda za su sauƙaƙa maku wurin yin amfani da AI, sannan ku yi abin sha'awa wanda zai jawo muku engagement, mutane su kalli abubuwan da kuke yi. Dan na ga wani a comment section ya ce wai na cika surutu. Na ce ba surutu na cika yi ba. Ina so 'yan kallo su fahimci abin da nake so in nuna musu dalla-dalla, saboda kada daga baya a zo ana cewa ba a gane wannan ba a cikin comment section. Saboda haka, kamar yadda kuke gani yanzu, mataki na farko abin da za mu yi shine mu sa ma a ranmu muna da characters ɗin da muke son za mu yi amfani da su, wanda dama already in ma baka da su, in ma hotonka za ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuka sani dai, ni nakan yi amfani da hotona gurin irin wa'annan content ɗin. To saboda haka in ma character ta zan amfani da ita, na san inda zan samo ta. Zan shiga in ɗauko ta ne daga cikin gallery na, ko kuma in generating ɗinta da ChatGPT ko makamancin haka. To na farko kenan, kana da character ka, misali character biyu za mu yi amfani da ita a nan gurin, ɗaya kenan. Sai kuma mataki na biyu shine muna son kuma abin nan ya yake da suna prompt ɗin da za mu yi amfani da shi domin ya tashi da kyau ba tare da ya yi wani abu ba, saboda so muke ya zama kamar cinematic. So haka zan iya amfani da sababbin hotunan da nake amfani da su yanzu kamar irin wa'annan, ko kuma zan yi amfani da main hoto na sai in sa AI ya canza mun, saboda amfani da main hotonka sai ya fi, saboda ka samu consistent characters. Duk wanda ya kama dai za mu iya amfani da shi. So na farko kenan. So yanzu abin da za mu yi shine bari in samu hotunan nawa, sai kuma ku ga abin da za mu yi da su. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi na kawo hotuna guda biyu da ne selecting wanda zan amfani da su. Na kawo wannan, sannan na kawo wannan. So yanzu nan gurin sai in samu idea da zan yi amfani da su wa'innan hotunan. So zan yi amfani da speaker ta nan, zan gaya ma ChatGPT abin da nake son zan yi da wa'innan hotunan na kuma sakan 10. So abin da zan yi a nan gurin, cewa zan yi mun bayanin da Turanci.
Bayan ya yi min su magana da Turanci a cikin prompt ɗina na farko kenan, shine dabara da zan amfani da ita. Wannan dabara ce wadda zan yi amfani da ita domin in ba ChatGPT damar yin bidiyon da magana da Turanci. Amma kuma sai in ce to bayan yi min da Turancin, sai kuma in ce mai ya kuma maida min wannan magana da suka da Turanci zuwa Hausa. So wannan zai sa in sauƙaƙa ma AI ɗin ya fassara Hausa yanda ya ga dama, yanda kuma yake tunanin kowane video generator kai ma, especially shi wannan Google Gemini ɗin, so zai ba shi damar faɗar shi daidai. Yanzu zan yi bayani na da speaker ta kamar yadda na saba. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi ya bani prompt ɗina, kun gani ya bani shi dalla dalla. Bayan na gama mai surutun, na ce na zo ne gaban gidan su yarinyar, sai na kira sunanta, sai na ce ta kira min babanta, sai ta ce min barka da sallah, sai ta ce tafi. Kamar yadda kuke gani, ga abin da zai faru: ni zan ce Zainab, sai ta ita kuma ta replying barka da sallama ta ce, amma zan gyara shi saboda kun ga Hausa ce, bai fahimci abin da na ce ba, amma barka da sallah Malam Ufar. Zan gyara wannan, sai in ce mai, sai kuma nan sai kuma ya ce please call me your father, call your father for me. Kamar yadda kuke gani, ce okay. To yanzu abin da zan yi bayan wannan ChatGPT ya min wannan, sai kuma in ƙara zuwa in danna speaker ta in ce ya canza min yaren magana da suka yi, dialogue ɗin dama shi ake cewa dialogue nan gurin, yin ce mai change the dialogue to Hausa language. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai in tura mai yanzu. Yawwa, to yanzu kuna gani ga ya canza min shi. To saboda haka yanzu abin da zan yi, sai in kwafi prompt ɗin kawai gaba ɗayan shi, ba abin da zan bari tun daga nan inda na fara. Kamar yadda kuke gani, gashi kawai sai in kwashe shi gaba ɗaya. Gashi kuna gani, ina ta kwafa gaba ɗaya, zan kwafe shi. Amma gurin Malam Ufar ɗin kun ga Malam Ufan suka sa, saboda haka zan sa Malam Ufar. Kamar yadda kuke gani, gashi na kwashe shi haka, sai in danna kwafi. To bayan na danna kwafi, yanzu mataki na gaba shine sai mu wuce zuwa Google Flow. Kamar yadda na gaya muku a Google Gemini za mu yi, to amma a cikin Google Flow za mu yi amfani da wannan Omni ɗin. Kamar yadda kuke gani, zan je Flow ɗina, kamar yadda na nuna muku yadda ake amfani da Flow dama, wanda bai sani ba in ya kalli bidiyon mu zai iya. Cikin Google Flow ne, gashi nan labs.google/fx. Da ka shigo kawai sai ka yi rijista da Gmail ɗinka in baka taɓa yi ba. In kana yi kuma dama suna ba da 10. Yi mu danna na wannan new project ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi kullum suna ba mu kyautar dama credit 50 nake son in ce. Yawa, to 50 ɗin na ishe kai bidiyo sakan 10 a account guda ɗaya, wanda shine za mu yi amfani da shi a nan gurin. So kamar yadda muka gani, ga yana mun shigo cikin Google Flow ɗinmu. Mataki na farko dama shine abin da na nuna mana kwanaki, sai ka fara kawo duka characters ɗinka da za ka yi amfani da su. Ba wai kawai da ka zo za ka danna prompt ba ka sa kawai abinka a nan, a'a, sai ka zo gurin wannan ɗan plus ɗin na sama. Kamar yadda kuke gani, ga upload media nan, kuna gani, shi za mu sa yanzu, sai mu ɗauko hotunan mu daga cikin wayan mu. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, ga shi na kawo duka hotuna na guda biyun, da wancan da wannan ɗayan wanda zan amfani da su, saboda guda biyu zan amfani da su. To yanzu ne sai mu zo gurin nan, ku tabbata a nan gurin a wannan Omni Flash ɗin kuke, saboda shi ke da sakan 10. Ka bar shi a aspect ratio ɗinka na tsaye in na tsaye ne, in ma na kwance ne ga na kwance, mu na tsaye za mu yi amfani da shi. Kuma ka tabbata a sakan 10 yake, za kuma a caje ka wannan sakan credit 30 ɗin. To abin da za mu yi, sai mu zo mu taɓa wannan plus ɗin na ƙasa. So anan sai mu kawo hotunan mu gaba ɗaya, ga nan mun kawo nawa, sannan kuma ga ɗayan nan shi ma na kawo shi. Kun ga na kawo guda biyun gaba ɗaya. To saboda haka sai ka zo nan gurin prompt ɗin naka, amma ka tabbata nan gurin setting ka a daidai yake na za mu yi amfani da Omni Flash ɗin nan, kuma ya kasance sakan 10 ne. Sannan in na tsaye ne ko kuma na kwance dai, gashi na option ɗinka. Bayan ka yi wannan, sai ka zo nan ƙasa, sai ka zuba wannan prompt ɗin da ka kwafo daga ChatGPT. Gashi na zuba nawa gaba ɗaya. Bayan na zuba shi, sai in zo in jawo sama. Idan akwai inda nake son in gyara, kamar gurin da aka sa Ufan ɗin nan, sai in gyara shi, in sha R in sa Ufar kenan, saboda nan kaɗai ne inda ba a sa min shi yanda nake so ba. Saboda haka sai kawai in zo in danna wannan arrow ɗin. Da zarar na danna wannan arrow ɗin, za ku ga nan ya fara reading. To saboda haka za mu saurara mu gani sakamakon da zai bamu. Wani lokaci idan ya fara reading zai iya dama ya ce an yi violating rules ɗin. In ma ya ce haka, sai kawai ka kwafi prompt ɗin gaba ɗayan shi, sai kuma ka koma ChatGPT, sai ka ce video generator da za ka yi amfani da shi sun yi rejecting wannan prompt ɗin. So haka ya ma modifying ɗin shi yanda ba za su yi rejecting ba. Da ka ba ChatGPT, zai kawai duba ya ga abin da ya cancanta ya cire ya gyara. Da ya gyara, sai kawai ya kamaida, kuma sai ya ga ya ɗauka. Amma yanzu kun ga nawa ya ɗauka. Dama na gaya muku wannan 'yan dabarun ne wanda dama sai muna yin wani lokacin irin wannan videos ɗin muke gaya muku wa'insu 'yan hikimomi da muke amfani da su a duk lokacin da muke generating video.
Wanda shi ke da mahimmanci in mutum yana kallon bidiyon mu ya haƙuri ya kalle shi daga farko har ƙarshe, saboda akwai wata magana mai muhimmanci wadda za ta iya fitowa wadda ba za ka ji ta ba daga farko ko kuma ba za ka ji ta ba daga tsakiya. Yanzu nan kun ga ga yana ba wani daɗewa zai ba, kawai zai gama mana bidiyon mu, sai kuma mu kunna mu ga sakamakon da ya bamu. Yawa, ga yana yi, ba wani daɗewa yake. To kun ga ma har ya gama. Muna gani gashi nan ya gama ko? Saboda haka yanzu za mu kunna shi mu ji sakamakon da ya bamu. Kamar yadda kuke gani, gashi na danna shi.
Zainab.
Barka da zuwa, Malam Ufar.
Dan Allah ki kira min mahaifinki.
To, shikenan. Malam Ufar, Dadi ya ce ka shigo ciki.
To Zainab, bari na ajiye wayata a
Kun ji Hausa normal ko?
Barka da zuwa, Malam Ufar.
mota. Dan Allah ki kira min mahaifinki.
ina jiranka. To, shikenan.
Ka danna abin downloading, sai kawai
Zainab.
Barka da
ka zo kai downloading ɗin shi kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, gashi kawai sai kawai ka danna wannan kai downloading ɗin shi. Kun ji Hausa ta fita yadda ya kamata. To wannan ma ai no need a ce ka je ka wani voice over. Hausa ta fita yadda ya kamata. Kamar yadda na gaya muku dama, Google Gemini suna ƙoƙari gurin Hausa, sun ƙara updating ne zan ce fiye da ma da. Zuwan wannan Omni ɗin, na san dole akwai gyara da aka wanda zai sa ya taimaka mana lokacin da muke son mu bidiyo. So haka abin da nake kenan. Yanzu na gama, sai ka je ka post ɗin shi duk inda kake so, ko ka gyara shi ko kuma ka creating kuma second scene wanda kuma zaka ce mahaifin ya fito kuma. Abin da zan ce kenan yanzu. Yau wato kamar yadda kuke gani, gashi na yi login da wani Gmail ɗin, kuma na ƙara kawo characters ɗin ne kamar yadda na gaya muku dama, sakan goma goma ne zaka iya a kowane account duk rana. Saboda ga yanan sai in sa prompt ɗina kuma kamar yadda na gaya muku wancan as usual. So nan gurin zan yi 'yan gyare-gyaren da zan yi, dan sannan sai in danna wannan arrow dan ya min bidiyo na gaba mu ga sakamakon shi ma. Gashi nan yanzu na sa prompt ɗina, sai kuma in ɗauko characters ɗina as usual kamar yadda na gaya muku wancan. Ga yanan na kawo character ta farko, gashi nan kuma na kawo character ta biyu. Sai in danna arrow ɗin nan, gashi nan na danna shi, shi ma ga yanan ya fara min generating sakan 10 na biyu kenan. Kun ga zai kasance ina da sakan 10 na farko, ina kuma da sakan 10 na biyu. Sai in jona su kuma a cikin video editor ɗita domin su tashi bai tsaye. Yawwa, su tashi bai ɗaya yanda abin zai bada sha'awa. Wanda wani lokaci idan AI ɗin ya maka shirme kuma sai ka ƙara fa generating wani, saboda wani lokaci video generator baya zama perfect. Amma in dai ka taho da prompt ɗinka mai ƙarfi, to insha Allahu za ka samu abin da kake so bugu ɗaya ba tare da ka je ka dawo ba. Yawwa, to wannan 'yan dabarun su ne muke amfani da su, wanda kuma na san daga yau za ku fara amfani da su domin ku rinƙa samun AI yana magana da Hausa mai kyau, wadda ba sai ka sha wahalar danna wani voice over ba, wanda da wannan sakan goma goma za ka iya yin ɗan guntun bidiyo wanda zai ja hankalin 'yan kallo su kalla, kamar 'yar drama mai 'yar short short dai kamar yadda kuke cin karo da su a social media. Ga yanan muna jiran na biyun ya gama, shi ma kuma ya gama, ba wani daɗewa yake ba. Yauwa, kuna gani ga Zainab nan ta fito daga gida. So a nan gurin za mu kunna shi ko mu ga me ta ce yanzu. Bari mu gani.
Malam Ufar, Dadi ya ce ka shigo ciki.
To Zainab, bari na ajiye wayata a mota.
To, ina jiran ka. Dadi ya ce ka shigo ciki.
Shikenan kawai sai dai kai downloading ɗin shi. Kun gani, gashi nan kawai zan danna, sai in danna wannan in downloading ɗin shi. Shikenan fa, aiki ya kammala. Kuma ku je ku jarraba naku kamar yadda na jarraba nawa. AI with Ufar.